Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wato wannan abokin Azaman Azaman kuma wato shaƙiƙin shi Fasto ya fito yake raɗe-raɗi da kuma cewa bai kamata a ce bayan mutuwarsa ku rinƙa wato yin irin waɗannan batutuwa da ake ta yaɗa su da kuma rubuta su a comment section ba. Kamata ya yi ku bar sa da halinsa, amma alkhairi ya yi amma sharri idan ya je wato wannan tsakaninsa da mahaliccinsa ne. Shin me za ku ce a game da batun da wannan yake yi, wato abokin nasa? Amma kafin nan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka da za mu rinƙa kawo muku labarurruka masu zafi da kuma ɗumi-ɗumi a wannan tasha tamu. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihiyya wa barakatuhu. Ɗan uwana maza da mata, ina fata kowane lafiya. Yaya hakurinmu da abin da ya faru? To Ubangiji Allah ya mana ta'aziyya, kuma ya ƙarfafa mu, ya sa lokacin da namu ya zo kuma mu mutu a hanyar Yesu Almasihu. Ubangiji ya saka mana da alheri. Na hau wannan live ne yau dai tare da bakin ciki. Ba za mu iya ma mu tambayi Allah dalilin me ya sa ya yi ba, domin shi ne Allah. Amma hakika rabuwanmu da shi akwai bakin ciki sosai wanda ba ta misaltuwa, wanda kuma musamman wanda aka haife su daga musulunci, wanda suka karɓa Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu, duk inda suke yau suna da bakin ciki, domin me? Uba ya faɗi, wato babban itace ta faɗi. To yaya itacen da suke rayuwa a ƙarƙashin babban itacen da ta faɗi? Rana za ta fara bugansu. Mutuwansa ya shafi dukka wani Islamic convert wanda ya convert daga musulunci zuwa Christianity. Lalle hakika ya zama bai da uba, kuma bai da murya, kuma bai da wanda abu zai faru a fita a yi mashi magana. Amma hakika mun gode wa Ubangiji. Sako da nake son isar da shi shine, ɗan uwanmu ɗan arewacin Najeriya, Hausawa da Fulani da kuma duk wani musulmi da kuke murna da cewa Reverend Azaman Azaman, Reverend Azaman Azaman ya faɗi. Kuna ta murna, kuna tsalle. Abin da ba ku sani ba shine, ya gama aikinsa, ya gama aikin da Ubangiji ya kira sa, kuma ya tafi. Kuma muna nan tare, kuma za mu ci gaba da aikin nan, babu dare, babu rana, babu hutawa, babu kuma numfasawa, sai inda ranmu ya kare. Ban ce inda karfinmu ya kare ba, amma sai inda rayuwarmu ta kare. Sai lokacin da Yesu Almasihu ya kira mu, mu je mu huta tare da shi, za mu daina wannan aikin. Kuma gwagwarmaya da sanarwa da arewacin Najeriya da mutanen karkara da sanar masu saƙon Yesu Almasihu yanzu aka fara. To masu murna, ku san da cewa shi Baba Reverend Azaman Azaman ya tafi, amma Ruhun Ubangiji Yesu Almasihu daga ya gaya mana, ya ce, "Zan tafi, in na tafi zan aiko muku da mai taimako, wato Ruhu Mai Tsarki, zai kasance tare da ku daga yanzu har abada." To Ruhun baya mutuwa, kuma Ruhun ba zai taɓa mutuwa ba.
So saboda haka murnanku ku riƙe shi. Kuma ina son tabbatar maku da cewa babu mutum guda ɗaya a duniya da ya wuce mutuwa. Duk wanda kaga bai mutu ba, lallai hakika lokacinsa ne bai yi ba. In lokacinsa bai yi ba, hakika zai kasance a ina? A raye. Amma kuma in lokacinsa ya yi, dole ya yi me? Ya yi tafiya. To mu muna kuka rabuwa da ubanmu wanda ya saya mana, wanda ya nuna mana ƙauna, wanda ya riƙe mu, wanda ya maida mu marayu kuma ya maida mu a matsayin ‘ya'yan gata. Lallai hakika muna kukan rabuwa da shi, amma ina gaya maka da cewa mutuwan shi ba zai taɓa karayar da mu ba, mutuwan shi sai dai ya sa mu ɗaura wando da bente domin mu fuskanci wannan aiki. Babu dare, babu rana, kuma babu tsoro, kuma babu gudu, kuma babu fasawa. Bari in gaya maka wani abu mai murna. Wannan bishara ba wai illa kauyuka muke za mu ɗauke shi mu kai shi ba, za mu kai shi cikin gari, za mu kawo shi kofan gidanka, za mu kawo shi anguwan gidanka, za mu kawo shi cikin gidanka, za mu kawo shi a ɗakin kwanciyanka. Ba mu a tsoron mutuwa. Kuma tabbas lokacin da in mun mutu, za mu je mu haɗu da Yesu Almasihu ne, shi ne gatanmu. Mutuwan marbi Yesu Almasihu bacci ne, rayuwa kuma riba ce, mutuwansa riba ce, rayuwa kuma bishara. So masu murna da farin ciki, muna tabbatar maku da cewa in dai kuna ga kaman bishara ya tsaya, hakika kun yi kuskure. Ga jagora. Ga me jagora. So, ka yi kuskure da ka zo ka ce mana da cewa wai ai ana murna, ana tsalle ya mutu. Wa baya mutuwa? Ina kakanka? Ina kakan kakanka? Ina jikokin, ina mutanen da aka haife ka ta su? Ina ‘ya'yanka wasu? Duka dole a danginku sai ka samu wanda suka mutu. Lalle kuma in kana murna da mutuwa, hakika ya nuna da cewa akwai jan aiki a gabanmu domin mu nuna maka hanyar, wato hanyar haske na Yesu Almasihu. Nuna maka hanyar hasken na Yesu Almasihu shi ne kaɗai mafita a rayuwa. Domin ka san da cewa Allah shi yake da iko ya ɗauki rai. Inda ran da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya yi masa. Yake da iko ya yi me? Ya ɗauki rai. Nomba na ɗaya. Nomba na biyu, Allah yake da iko ya kira mutum ya ba shi aiki yi, kuma lokacin da mutum ya gama aiki, Allah ya ce masa, "Ka zo ka huta tare da ni a mulkina." Yesu ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai, ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina." Lallai hakika mun ji zafin rabuwa da shi, lallai hakika mun zama maraya, lallai hakika mun rasa murya wanda za ta yi magana a madadinmu, mun rasa murya wanda za ta saya mana, amma mun kai lokacin da za mu saya da kafafunmu. Mun sai lokacin da za mu fuskanci matsalolin da suke fuskantar mu, ba gudu, ba tsoro, ba ja da baya, kuma ba za mu taɓa karaya ba. Ba za mu yi me? Ba za mu taɓa karaya ba, domin lokaci yanzu ba lokacin karaya ba. Kuma dukka wasu ɗan uwanmu masu bin Yesu Almasihu wanda suke tare da mu a fejinmu, za mu fara umurtinsu duk wani bidiyon da muka tura na bishara su riƙa sharing nashi domin ya kai inda ya kai, domin lokaci ya yi da mutane duka za su samu kuɓuta kuma su samu tsira, wato su samu ceton Yesu Almasihu.
Ko da takobi, ko da wuta, ba abin da za a tsoratar da mu mu daina. Wanda suke ta kira suna ce ya tafi, za su ga yaya addu'ansu ne ya karɓa. Mun gaishe ku. Amma aikin da kuma bisharan da kuma tafiya aikin Ubangiji bai kare ba, kuma bai saya ba, kuma bai nausa ba. Na tabbatar maka a matsayina na Evangelist Aliyu Nuhu Ɗan Fulani, bishara ikon Allah. Mun fara kenan. Mun fara kenan. Ka tuna, ka san da cewa ya yi aiki na ban mamaki, ya yi aiki na ban al'ajabi, ina nufin shi marigayi Reverend Azaman Abazaman ya tafi jihar Benue, ya je ya yi crusade, ya yi crusade da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. Mutane sun samu haske, mutane sun samu tsira, mutane sun samu kuɓuta, mutane sun samu ganin gari. Yana dawowa a hanyarsa, ya yi hatsari, ya koma ga Ubangijinmu Yesu Almasihu. Mun san ina muke za mu je, kuma mun san ina yake, kuma baya kusa da wutan jahannama, kuma wutan jahannama ba za ta taɓa ganinsa ba, kuma wutan jahannama ba za ta taɓa taɓa sa ba. Dukkanmu mun san inda za mu je, a matsayinmu na Kirista, a matsayinmu na masu bishara, a matsayinmu na masu wa'azin Yesu Almasihu. To ka sake yi tunani, ka ja muryanka baya, mun sake tabbatar maka da cewa murnanka za ta koma ciki. Tabbas murnanka za ta koma ciki. Kuma ina amfani da wannan dama, duka ɗan uwanmu wanda suka san da cewa babban itace ya faɗi, ya kamata ka yi tunanin zama babban itace kai ma. Ya kamata ka fara shirye-shiryen zama uba inda wasu za su zo su samu inuwa a karkashinka. Ya kamata in dai dama kana karanta littafi, kana addu'a na awowi kaɗan ne, yanzu ka kara su. Kai jagora ne yanzu. Kai jagora ne yanzu, kuma jagora ne babba. Ubangiji ya kara mana ɗaukaka kuma ya ta'azantar kowa da kowa a cikin sunan Yesu. Wani rana, ni ma da nake magana, zan je in kwanta da Ubangiji na Yesu Almasihu. Zan huta a tattare da shi. Zan zo in ce, "Gani na zo," kuma zai karɓe ni a matsayin ɗansa. Kuma babu wani sauran da na sani. Ubangiji ya kara mana ɗaukaka. Bari bishara Yesu Almasihu ya ci gaba da shiga lunguna, sako, gari, ko'ina, ya ci gaba da mamaye ko'ina a cikin sunan Yesu. Wannan bishara ba za ta fasa ba. Ko da ba mu da rai, lallai hakika akwai masu bishara da za su taso su yi aiki fiye da yadda muka yi. Kowa ya shirya domin yin aiki da Ubangiji Yesu Almasihu ya tanada mana. Shi ne sakona da yamman nan cikin nauyin zuciya ga dukkan yake ɗan uwanmu, musamman wanda suka fito cikin musulunci, da kanana da manya, muna ce maku da cewa Ubangiji yana ƙaunar ku, kuma ba zai bar kowa ya kunyata ba, kuma zai ɗaga babban itace wanda ya fi itacen da ya faɗi A cikin sunan Yesu. Ubangiji ya albarkace mu, mu kwana lafiya.
Da fatan je kun ji abin da wato shi wannan aminin nasa, wato kuma fasto, yake faɗa a game da Azaman Azaman. To wato ni ban san ma me zan ce ba, sai dai in ce ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa game da wayanda Kiristoci da ba su ji ba su ma su ji sannan su ƙaru.